Alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Sannu mu dawar haka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri na Gari Ya Waye.
Waye ba na yin wauta, mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Shirin da yau ni Nasiru Suleiman Sale zan gabatar kamar yadda kuka saba. Shirin na tafe da takaitacciyar nasiha da daga baya mukan zo muku da shirinmu na biyu, watan shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Shirin.
Amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, da fatar kuma za mu ne lafiya. Ya Allah, muna roƙonka yanda ka samu ka waye gari cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, ka samu wuni lafiya, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, alherin da ke cikin wannan rana ya Allah muna roƙonka ka haɗa mu da su, ka raba mu da duk wani abin ƙi da ke cikin wannan rana. Yanzu za mu garzaya zuwa ga shirinmu na farko a wannan zango, watan takaitacciyar nasiha daga bakin Sheikh Jafar Muhammad Adam wanda yake magana akan siffofi na munafukai. Da fatar Allah ya amfanar da mu ya kuma raba mu da kasancewa cikin munafukan. Ai sauraro lafiya.
La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Yace idan mun koma Madina lalle sai maɗaukaka sun kori kaskantattu. Lokacin da suka faɗi wannan magana, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya furta wannan magana, yana nufin maɗaukaka shi da ƴan tawaga sa munafukai, yana nufin kaskantattu manzon Allah da wanda suka yi imani da shi. A sai lokacin Zaid bin Arqam ya ji shi, sai ya zo ya faɗa wa manzon Allah, yace ga abin da naji Ubay bin Salul ya faɗa. Sauran sahabbai suka tambayi Abdullahi bin Ubay bin Salul, gaske ne ko wannan abin? Abdullahi bin Ubay bin Salul ya tashi ya rantse da Allah yace ƙarya ne bai faɗa ba. Ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli. Zuwa ƙarshen aya suka rinka rantsewa cewa ba su faɗi wannan zance ba. Sai sauran sahabbai suka rinka hantarar Zaid bin Arqam cewa ka ganka kawai ka zo ka wa mutum kage, to gashi ya rantse ya kunyata ka. Zaid bin Arqam yace ban taba jin takeici ba a duniya a rayuwata irin wannan. Ga kalma na ji tabbas mutum ya faɗe ta, amma gashi ya rantse da Allah a gaban manzon Allah bisa ga cewa bai faɗa ba, gashi sahabbai sun gaskata shi, yanzu ne bani da gaskiya kenan, ni ne bani da imani kenan. Yace takeici ya kan mun, na koma gida ina cikin halin kakanika yi. Lokaci mai tsawo bai shuɗe ba sai Allah ya saukar da wannan ayar, wannan surar, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Ittakhadhu aymanahum junna, sun riƙe rantsuwarsu a matsayin garkuwa, kariya, shamaki da zai hana a zarge su, da zai hana a ga kasawarsu ko wallansu ko laifinsu. Fasaddu an sabilillah, sai suka fantare daga tafarkin Ubangiji. Allah ta innahum sa'a ma kanu ya'malun, lalle ya munana abin da suka kasance suna aikatawa. Haka ayoyin suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya har ya zuwa daidai maganar da Abdullahi bin Ubay bin Salul din ya faɗa, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Har ya zuwa nan gurin sai Abdullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a kirawo Zaid bin Arqam, aka kirawo shi, yace Allah ya gaskata ka, kwantar da hankalinka, Allah ya gaskata ka, gashi Allah ya ce in sun zo wurinka za su rinka rantsuwa su ce mun shaida kai manzon Allah ne. Ai Allah ya san kai manzon sa ne, amma Allah yana shaida cewa ƙarya suke rantsuwar da suka yi, sun rantsa ne kan ƙarya, ƙarya suke ba da gaske suka rantse ba, sun riƙe rantsuwar ne idan ta zai musu garkuwa. Fasaddu an sabilillahi, da haka sai suka kauce daga tafarkin Allah.
Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lafazin saddu asalin fi'ili madi din sa sadda, mudari din sa yasuddu. To wajen masdarin akwai bambanci. Akan ce sadda yasuddu sududan, akan ce sadda yasuddu saddan. Cikin kowanne akwai ma'ana da ta sha bamban da dan uwansa. Idan an ce sadda yasuddu sududan bi ma'ana mala yamilu mailan, a'rada an al-haqq yu'ridu i'radan, mutumin da ya kauce wa gaskiya shi da kansa, mutumin da ya fantare wa gaskiya shi da kansa a karan kansa. Amma idan aka ce sadda ya suddu saddan, mutumin da ya kautar da waninsa, kun fahimta, ya hana wani yin imani, mutumin da ya fantarar da wani daga tafarki madaidaici. To sai yasa Ubangiji ta'ala ya fito da mazdarin wannan din wato ainihin a cikin suratul nisa, dangane da ayat da take cewa alam tara ila allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Kaga sadda yasuddu sududa, yasudduna anka sududa. Da zaran ka ce ku zo zuwa ga shari'ar Allah, ku zo zuwa ga Alqur'ani, ku zo zuwa ga hadisan manzon Allah, ku ƙyale abin da kuka gada iyaye da kakanni, ku ƙyale dukkan wani tsari da ba na Allah ba, ra'aital munafiqina, sai ka ga munafikai yasudduna anka sududa, suna kauce maka, ba ruwansu da shari'ar Allah, ba ruwansu da Qur'ani, ba ruwansu da hadisi. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Saddu ko dai sun kauce wa tafarkin gaskiya su da kansu, ko saddu sun sa wani ya kauce wa tafarkin gaskiya. Yasudduna anka sududa fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Zalika bi annahum amanu, hakan da suke yi dan da can da farko sun yi imani ne, thumma kafaru, sannan sai suka kafirce, fatubi'a ala qulubihim, sai aka sanya rufi akan zukatansu, aka sanya wani murfi wanda alheri ba zai ƙara shiga zukatansu ba. Fahum la yafqahun, da dai ba za su ƙara fahimtar gaskiya ba, ba za su ƙara fahimtar alheri ba. Eh, sa iya ji, sa iya saurare in ana faɗa, amma kuma zuciyarsu ba za ta iya karɓar bakuncin gaskiya ba, da dai ba za su iya wannan ba. Zalika bi annahum amanu bi lisanihim thumma kafaru bi qulubihim. Amanu imanan bil lisan wa kafaru kufran bil qulub. Yau idan har imani na harshe ne kadai, zuciya ba ta yi imani ba, tsammanin ka za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Daga inda muka taso zuwa nan za mu fahimci siffofin munafukai. Ɗaya daga cikinsu akwai ƙarya, da haka ƙarya siffa ce cikin siffofin munafukai. Na biyu daga cikinsu akwai rantsuwa bisa ƙarya ɗin. Ka san ƙarya kake ka rantse, wannan ma siffa ce cikin siffofin munafukai. Saboda haka bai dace ba musulmi yayi ƙarya. Baya ga haka bai dace ba musulmi ya rantse akan ƙarya. In tsautsayi ya sa kayi ƙarya, ai laifi ne, ka haƙura da ɗaya mana. Menene sai kayi na biyu kuma ka rantse akan ƙarya? Laifi na biyu kenan, wanda ya fi ƙaryar laifi, rantsuwa akan ƙarya. Musulmi na gari baya wannan, mummunin da imani ya ratsa shi baya wannan, dan yana jin tsoron yin kamanceceniya da munafukai ta kowace irin siffa cikin siffofinsu. Kuma yana daga cikin siffofinsu har ma ƙaryar ba wai sau ɗaya sau biyu ba, a'a ta zama al'ada, dan ita ce garkuwa. Ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Yana daga cikin siffofinsu saddu an sabilillah, kautar da mutane bayan su sun fantare daga tafarkin Allah ta'ala. To sakamakon wannan shine daga baya ko kana son ka karɓi gaskiya sai Allah ya hana maka ita. Dan dukkan mutumin da gaskiya ta zo ya san gaskiya ce ya kauce mata, ya san gaskiya ce ya kauce mata, laifinsa yana da girma sama da mutumin da ya kauce wa gaskiya bisa ga jahilci, bai san gaskiya ba ce ba. Irin wannan zaka ga Allah ya huwace masa wata rana sai ya fahimta. Shi ke sa ka ga mutum da yana da adawa da ku, amma daga baya bayan shuɗewar zamani sai ya zama naku. Lokacin da yake da adawa da ku ɗin nan da kyakkyawan niyya yake gani yake ko ƙasattu ne, amma saboda kyakkyawan niyyar sai da gobe sai Allah ya fahimtar da su ya gane ku masu gaskiya ne, sai ya dawo cikin ku. Ya sau nawa aka yi wannan? Ba zai kirgu ba, ba zai kirgu ba. Daidai da jiya, jiya ne Lahadi, shekaran jiya Lahadi, daidai da shekaran jiya na tashi da karatu, wani bawan Allah ya biyo ni a guje, Yace da ina cikin masu tsine maka cewa ko ne masu gurɓata addini saboda an zuga mu akan ku, amma Ubangiji ya fahimtar da ni yanzu na gane cewa kaza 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 kaza. Duk wanda yake bin tafarkin barna bisa ga kyakkyawan niyya, insha Allah za ga Allah ya kawo wanda zai nuna masa gaskiya ya gane. Amma duk wanda yake bin barna ya san barna ce, ba zai iya dawowa ba, ko ya so ya dawo. Dan haka Allah yake cewa ku yi gaggawa in kun fahimci gaskiya ku riƙe ta tun kafin lokacin da za a sanya rufe tsakanin ku da zukatan ku. Ya ayyuhal ladzina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ansa wa Allah, ku ansa wa manzon Allah yayin da Allah da manzansa suka kiraye ku zuwa ga abin da zai zama sanadin rayuwa gare ku. Ku sani cewa Ubangiji ta'ala na sanya rufi tsakanin bawa da zuciyarsa. Ma'ana sai Allah ya sanya katangar ƙarfe tsakaninka da gaskiya, ga zuciyarka ta fahimta amma ba za ka iya karɓa ba. Shine kuma ya ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nazaruhum fi tughyanihim yamahun. Duk dai wannan idan mutum ya fahimci gaskiya a karan farko yake imani da ita, to daga baya ko ya so yana son ya imani sai Allah ya hana masa, a haramta masa imanin dan ya tabe. Shine kuma abin da Yahuda suka yi, falan ma zago azaga Allahu qulubahum, zago bi kasrin minhum wa ala ilmin azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya hana su imani daga baya. Allah ya tsare mu. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim humul adu fahzarhum qatalahum Allahu anna yufakun. Ubangiji ta'ala ya faɗi waɗansu daga cikin sifofinsu, wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, idan ka ga munafikai gangan jikinsu zai burge ka, siffarsu da haya'a da kamala irin tasu za ta burge ka. Tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu, in ko har za su faɗi magana, tasma li qawlihim, zaka saurare su saboda daɗin baki. Wannan aya na da alaka da faɗin Allah ta'ala cikin suratul Baqara, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al 'izzatu bil ismi fahasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Daga cikin mutane akwai man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda zancen su zai burge ka a rayuwa ta duniya saboda daɗin harshe, saboda daɗin baki. Wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi, zai rinka rantsuwa yana shaidar da Allah kan abin da ke cikin zuciyarsa cewa shine abin da harshe ya faɗa. Wa huwa aladul khisam, alwawu nan wawul hal ce, wal hal annahu aladul khisam, alhali shi mafi tsananin adawa ne da gaskiya, mafi tsananin jayayya da husuma ne da gaskiya. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ismi fa huwa wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Inda zai juya baya ya rabu da kai, bayan yanzu ya yi rantsuwar shi mummuni ne, bayan ya rantsa muku yana tare da ku wajen gwagwarmaya tabbatar da shari'ar musulunci ko hukuncin Allah, inda zai juya baya sa'a fil ardi liyufsida fiha, zai tafiya ne cikin ƙasa da gaggawa dan ya fasadi a ban ƙasa, zai je wani fasadi a ban ƙasa. Wa yuhlikal harsa wan nasl, zai je lalata amfanin gonanku dan bakin ciki ya kona ya kyarta masa ashana, zai je lalata dabbobinku na kiwo dan bakin ciki ya karya tattalin arzikinku, zai haifar muku da dukkan wata matsala da za ta zama muku alaka kai wajen gudanar da shari'ar musulunci.
Gaisuwa da godiya ga marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Takaitaccen nasihar mu ta yau kenan kan munafurci, da fatar Allah fitar da mu daga cikin munafukai waɗanda suke munafurcin su ma Allah ya ganar da su, ya sa mu wanye lafiya. Lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin
Nasiru Suleiman Sale, barka da warhaka.
Barka ka dai, da fatan an tashi lafiya.
Na ji gari ya waye.
Masha Allah.
Kai tsaye kana tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
SIB, barka da asuba.
Da farko dai abin da zan fara cewa shine Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat.
Amin.
Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat.
Amin.
Allah ya ji dukkan wasu al'umma musulmi da suka mutu tun daga na farko har zuwa da ƙarshe.
Amin amin.
Allah ya ji kan babban malam Jafar Mahmud Adam.
Amin amin.
Da fatan dai a koda yaushe nasiha da babban malam yake yi mana muna ɗauka muna aiki da ita. Fatan mu dai kullum mu gudu tare mu tsira tare. Muna jin nasihohin nan da malam yake yi mana sosai saboda yadda rayuwar nan ta canza ta lalace. Muka ɗauki wannan ɗabi'a ta annifaq muke yawan yin ta. Za ka ga cewa ma wasu mutanen suna nunawa a rayuwa in dai baka nifaki baka san me munafunci ba, kamar kai ba wayayye bane, kamar baka san ba yadda halin da duniya take ciki ba.
Gaskiya ne.
Da dama abubuwa da dama a wannan rayuwa yanzu da ta tabarbare ta lalace saboda an ɗau wannan sana'ar ta munafunci an sa ita ce gaba. Kowa yana yin abin da ya ga dama.
Gaskiya ne.
To a gaskiya mu tsaya mu duba. Mun ga dai ga hujjoji da dama wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala zai kama mu akai. Mu daina munafunci gaskiya, mu guje shi sosai, mu dinga aikata ayyuka na gari wanda in Allah ya yarda ranar gobe alkiyama za mu ji daɗin wa'annan ayyuka.
Masha Allah.
Mu zauna da mutane zama na amana, mu daina zama na munafunci. Za ka zo ka nuna kana tare da mutum, da zarar ya tashi sai ka sa zancensa, sa hirarsa. To kai ma da ka zauna ake haka ɗin nan, to kai ma wata ran idan ka tashi kai ma hakan nakan za a yi. To fata na anan gaskiya mu gudu tare mu tsira tare. Ko da yaushe wannan gidan rediyo mai albarka suna ƙoƙarin wa'azantar da mu, ya kamata mu dinga ji muna aiki da shi. Ka tashi lafiya SIB Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Muna godiya SIB. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Tas rediyo garkuwar al'umma hasken rayuwa.
Barka da asuba, da fatar an tashi lafiya.
Ina tare da baban Balki Jabiru yan lambu.
Mutanen unguwar yan lambu, barka da tashi, da fatar.
Na ji nasihar malam, Allah ya gafarta wa malam, Allah ya ji kansa haskaka kabarinsa.
Amin amin.
Kuma Allah ya raba mu da munafunci, Allah ya shiga tsakaninmu da munafukai.
Amin amin.
Gaskiya malam ya yi nasiha mai ratsa zuciya akan matsalar munafurci, saboda in muka duba a yanzu duk abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na rafiya daga kidnapping, sace-sace da faɗace-faɗacen nan duka ba wani abu bane, munafunci ne, ba wani abu bane.
Na'am. Gaskiya ne.
Da faɗa ta tashi ba wai ta gagara kanta ba, amma saboda munafunci sai a yi shekara da shekaru na yi. A duba shekarun bayan lokacin da shugabannin mu riƙe da
Ayya, to layin baban Barkiya ta katse, da fatar za ka sake lalubar mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da asuba.
Malam Nasir, barka da safiya.
Barka da warhaka, da fatar an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Da fatar an
Haruna na kiran kiran katante.
Ha, Malam Haruna, da fatar an saurari takaitacciyar nasiha.
A gaskiya mun saurara.
Masha
Ai muna nan muna bibiyan wannan gaskiya ne, jiya ma dai wani abin ya gifta ba aka saka jiya ba.
Na'am, tabbas jiya ba mun shirin ba.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahama kabarin malam.
Amin amin.
Gaskiya kamar inda malam yake kawo surori ya yake kawo ayoyi cikin Alkurani mai girma. To gaskiya haka ne, ka yi iyayenka, mun iyayen mu tuni siffa ta munafukai, mun iyayen mu mu gano su mu guje su.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya munafunci illa ne sosai a rayuwa. Duk inda za a yi, saboda ku Annabi sallallahu alaihi wasallam baban Kasim, munafukai suna daga cikin wanda su abin nan za a ga mutum har suna tare da shi, sai sun yi wajen munafun sai wajen kafirai suke suna tare da su, kamar inda yanzu ake tare za ga wani jura jahalin in ya zo nan ya ce yana tare da kai, in ya je wajen makin ka ya ce yana tare da kai. To gaskiya duk inda siffar munafukai take, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ganar da mu mu guji wannan abu. Na muka fata da Allah ya sa ka tashi lafiya.
Muna godiya Malam Haruna, da fatar za ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Ya kaji, alhamdulillah, ya aiki malam Nasir.
Alhamdulillah.
Sun yi safiya.
Alhamdulillah, da fatan an saurari nasiha.
Nasiha Malam Nasiru, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ji kan malam.
Amin.
Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke yi.
Amin amin.
Faruk da Suleiman Otako, CBN Kwatas.
Malam Suleiman Kwatas.
Na gode Malam Nasiru, tashi lafiya.
Muna
Allah ya saka maka da alkhairi, muna godiya da gudunmuwar da muke ba.
To muna godiya Malam Suleiman da lokacin.
Allah ya taimake ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwa Umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum. To wannan layin sa ya katse. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi ma layin nasa ba mu ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na'am, Allah shi gafarta malam mai gabatarwa, barka ƙoƙari.
Barka ka dai, kana magana da Nasir daga S
Na'am, Malam Muhammad Nasir, yana son da shi nake magana.
Barka da safiya, da fata an tashi lafiya.
Wallahi ya ruwa ya ibada ya fama da jama'a.
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya yaye mana dukkan damuwa da kuma Allah ya karɓi rayuwar musulma ne, kuma Allah ya wanzu rayuwar mu albarka gabaki da.
Amin amin.
Wannan nasiha da kuke da ku kanku da kuke kawo mana, Allah ya sa ku ɗauka a gidan aljanna.
Amin amin.
Su ma masu ja mana hankali, Ubangiji Allah ya sa su ɗauka a gidan aljanna da mu baki da.
Amin amin.
Lallai munafunci ba abun yi, kuma gaskiya dukkan masu yin sa nan duniya za su ga makomarsu, domin gaskiyar munafunci duk mai yin sa zai ringa ganin yana koma masa a kansa. Musamman ma idan ya haƙa ramin da ya fi ƙarfinsa, to kaga idan ya fada zai tabbatar da cewa ya wada abin da ya fi ƙarfinsa, kuma masu yin yan uwansa za su tabbatar da cewa lallai wannan abun ba abu ne mai kyau ba. To da fatan za mu kiyaye mu hankalta, da fatan Allah ya sa mu kiyaye kawunan mu da mu da ka shuka irin abubuwa marasa alkhairi a rayuwa.
Amin amin.
Mai magana da ku Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Muna godiya mazaunin Jos da Abuja, da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da fata za ka rage sautin akwatin rediyon ka don mu ji me kake cewa.
Barka da asuba.
Barka ka da fata an tashi lafiya.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Eh, a gaskiya na ji maudu'in da kuke tattauna, kuma gaskiya ina matuƙar jin daɗin wannan maudu'i.
To masha Allah.
Saboda sakamakon wannan mutane da suke dukan Alƙur'ani ya yi bayani.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Sautin akwatin rediyon ka yayi yawa, ko za ka rage don mu ji me kake faɗa?
Na tsaya wurin da suna na Ma'az Yakubu daga Tsakuwa.
Malam Mu'az Yakubu Tsakuwa.
Na ji moro ya Ubangiji Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin amin.
Kuma ko kuma Allah ba ku ƙarfin gwiwa ƙara sa irin waɗannan wazuzzuka masu fahimtarwa da wannan.
Amin amin.
Ina saka muku da alkhairi, na gode.
Muna
Kuma mazanin Abuja ɗan Tsakuwar Kano.
To muna godiya Malam Yakubu, da fatar za ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwa Umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari.
Yau an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Ya ruwa?
Ruwa mun sha shi. Da wa muke magana kuma daga ina?
Baban gida ne daga Turmi.
Malam baban gida Durumi, da fatar ka saurari nasiha.
Eh, mun saurara, mun ji nasiha, Ubangiji Allah ya samu ya amfani.
Amin amin.
Yawa, na muku fata da ya tashi lafiya.
Muna godiya malam baban gida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am.
Hello?
Alo, muna jin ka.
Yawwa, kana magana da Saddam Hussein.
To Saddam Hussein.
Eh, daga nan Karo.
Au, na tsaman na Iraki.
Eh?
Na tsaman Saddam Hussein na Iraki ne.
Eh, ai na kuma na Iraki.
To Allah sauka.
So maudu'in da kuke tattauna, magana ta gaskiya na ji daɗin shi sosai wallahi.
Masha Allah.
Saboda idan ka duba yau mu musulmai mun ɗauka ƙarya ita ce a kwalliya. Mun ɗauka gaskiya ita ce a ƙarya. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, akwai masu ƙarya da yawa.
To idan ka duba dukkan wani abubuwa Allah ya riga ya bayani a Alƙur'ani mai girma. Idan mutum ya ga dama ya aikata mai kyau kansa ya aikata, in mutum ya ga dama ya aikata mummuna a kan kansa ne.
Gaskiya ne.
Domin faɗin Allah subhanahu wata'ala wanda ya ce ikira aka fa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Duk abin da kai za ka karanta shi a ranar gobe alkiyama. In kai mai kyau za ka ga mai kyau, in kai mara kyau za ka ga mai kyau. To don haka yanzu a duniyan nan kaf duniya babu wanda zai ce bai san ai wa'azi bai zo gare shi ba. Idan kai musulmi ne, in kai kirista ne, ko kai waye, Allah ya riga saƙon Allah ya iso gurinka.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
To don haka ko mutum ne mai kyau ko kai mai kyau, ai Allah ya riga ya faɗa masa Alƙur'ani. In kai ba mabiyin Alƙur'ani ba ne, mabiyin Bible ne, Allah ya gaya maka a Bible, ka bi Allah, ka bi manzo Allah, ka bi Annabi Isa, annabin Allah. To don haka in mutum ya yi mai kyau ma kansa, in ma ya yi kyau mara kansa. Mu addu'a mu kuma a nan ita ce Allah shiryar da mu gabaki ɗaya.
Amin amin.
Eh, shi ne Allah shiryar da mu gaba ɗaya.
Amin, muna godiya Sadam.
Yawa, amma idan ka duba magana ta gaskiya yanzu mutane musulman mu abin yana ban ciwo idan ka ga irin halaye da muke yi wanda ba su kyautu ba a ce mu musulmai ana sabon mu da nan ɗabi'u, saboda ba ɗabi'an mu bace, ba al'adan mu bace, saboda addini dan zaman lafiya ne, addini ya kawo sauƙi, addini ba abin da bai kawo ba. Amma yau mun zuba ido kawai muna ta ganin ababe, muna ta aikata abin da muke so, saboda muna shiga muna cin alfarmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya sa mu ci gaba da cin alfarmin.
In ba haka ba mutane a zamanin baya mu duba mana alƙarya mutum ɗaya zai yi laifi Allah zai kifar da duniya. Amma saboda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muke ta abin mu, Allah ya ce Annabi Muhammad ya roƙa mana. To ya kamata mu yi hankali, mu natsu, mu gane menene muka zo yi duniyar nan.
Muna godiya sosai da fatan.
Yawwa, shine fata na anan kira na ga da nake a gare ku. Na gode.
Gaisuwa ga Mutanen Durmi.
Tashi lafiya.
Da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar umma kan mita 105.9. Bar mu ɗau mai kira na ƙarshe a wannan ɓangaren. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa cikin gari ya
Barka da aiki, barka da asuba.
Barka da warhaka dan Fulani.
An tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Kana magana da Aliyu dan Fulani daga Tafi Shara.
Eh, Malam Aliyu dan Fulani, barka da shigowa, da fatar an tashi lafiya.
A barkan ku da aiki yawa. Mun ji nasiha malam. Allah ya saka mata, Allah ya gafarta malam, Allah ya gafarta ma malam.
Amin amin.
Ya ji kanshi da gafara, da fatan a ya faɗakar da mu akan munafunci.
Na'am.
Wallahi munafunci abu ne wanda yake mummuna abu ne.
Na'am.
Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da munafunci, ya kare mu daga sharrin munafunci. Munafunci mugu abu ne.
Gaskiya ne. Muna godiya.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi alamomin munafunci kamar yadda malam ya tsaya mana alamomi ko sifofin munafukai.
Na'am.
Daga cikin abin da Annabi ya faɗa ya ce alama su salasatu.
Na'am.
Ya ce a na farko dai wai za haddasa kazaba.
Na'am.
Wai za tumina khana.
Na'am.
Ko ya ce idan mutum yana ƙarya, idan zai yi magana sai ya yi ƙarya.
Na'am.
Idan an ba shi amana kuma ya ci.
Gaskiya ne.
Da cikin alamomin munafunci. Allah ya raba mu da munafunci. Allah ya kare mu daga sharrin munafukai. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya.
Muna godiya dan Fulani, da fatar za a ci.
Allah kuma ya ba mu zama a Najeriya.
Amin amin.
Da fatan a lafiya.
Allah ya sa. Muna godiya sosai dan Fulani, da kuma dan Fulani ne za mu garzaya zuwa ga shirinmu na gaba, watan shirin daga marubutanmu tare da Zainab Awalai Sharif. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu.
Da muke karanta muku littafin Yare na Addini Na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Suhaif ya rubuta ma Imam wasiƙa, ya sanar da ita irin soyayyar da yake masa, kuma ya ce idan ba ta son sa ta bayyana masa gaskiya, zumuncinsu ba zai ɓaci ba. A yau za mu ci gaba. Ce a matsayin ƙanwarsa ya ɗauke ta. Da ya gama rubutawa sai ya naɗe wasiƙar ya fita. Kafin ya fito tsakar gida sai ya hango su Zubaida da Naja'at a bakin rijiya suna brush. Don haka sai ya ji duk ransa ya ɓaci, bai so suka tashi daga barci yanzu ba. Ya koma ɗaki ya ɗauki kofin da ya sha koko ya fito. Maimakon ya kai wajen wanke-wanke da ya hango Imam a kicin, sai ya nufi kicin ɗin ya miƙa mata kofi. Ta karɓa sai ta ga wasiƙa ce a cikin kofin. Ya juya ya fita. Naja'at da Zubaida suka yi sauri suka duka suka gaishe shi. Ba tare da sakin fuska ba ya amsa musu ya wuce ya fita ƙofar gida. Imam ta zara wasiƙar ta soke a jikin zaninta, sannan ta fito ta kai kofi wajen wanke-wanke. Ta shaida wasu Naja'at ga kokonsu nan a kwanan sha. Suka amsa mata da mun gode Imam. Imam ta shiga ɗaki cikin sauri ta ɗauko wasiƙar ta buɗe ta karanta. Zai ta tsinci kanta da tsananin farin ciki. Sannan ta sake tabbatarwa da kanta ashe wannan tsananin kunyarsa da take yawan ji ashe so ne. Sai dai kash, yanzu su Naja'at sun tashi. Sai dai wani lokaci. Ta buɗe can ƙasar jakar kayanta ta ɓoye wasiƙun. Hankalin Suhaif ya tashi, ya ga har azahar Imam bata rubuto masa amsar wasiƙarsa ba. Duk motsin da ya ji a bakin ƙofarsa sai ya leƙo ya ga ko Imam ce ta ajiye wasiƙa, amma sai ya ga wayan babu komai. Ya sake duba kan windon da ke zaure inda ta ajiye masa wasiƙar farko, nan ma babu komai, bata ajiye ba. Sai ya sake shiga damuwa da zulumi. Ya shiga cikin gida baya ganin Imam tana ɗaki a zaune. Da yamma ne ya hango ta a kicin tana ɗora tukunyar tuwo. Naja'at tana daka daddawa, Zubaida na wanke-wanke, Goggo kuma na zaune a tsakar gida. Ya zo ya zauna ya ji duk hankalinsa baya jikinsa. Goggo na magana bai cika fahimtar me take ce masa ba. Ta ɗala masa duka a kafaɗa ta ce, wai kai yau me ke damunka ne? Tun zancen tafiyar jiya ka bi ka susuce. Ka yi haƙuri mana, ka san fa halin mahaifinka sarai. Idan ya ce sai an yi to fa sai an yi, gwara ka kwantar da hankalinka kawai. Suhaif ya yi murmushi ya miƙe tsaye ya ce, ki ta tafiya kike goggo, ni abin da yake damuna ya fi ƙarfin damuwar tafiya. Ta ce, me ke damunka ka faɗa min mana. Bai iya ce mata komai ba ya fice. Har dare bai ga amsar Imam ba, sai ya tabbatar wa kansa Imam bata amince ba. Tana kunya rubuto masa a'a. Sai ya zauna ya buɗe sabon tunani mai ɗauke da tsananin baƙin ciki. Bai iya cin abincin dare ba ko loma ɗaya. Da ya ga barcin ya gagara sai ya ɗaura alwala ya dinga nafulfuli yana addu'a. Yana kai kukansa wajen Ubangiji ya taimake shi, ya yi masa agaji, ya samu soyayyar wacce yake so. Hawaye ne ke kwaranya daga idanuwansa yayin da yake ganawa da Ubangijinsa. Shi kansa yana tsoron halin da zai shiga muddin Imam ta ƙi shi. Har asuba yana zaune yana addu'a. Da ya ji ana kiran asalatu sai ya ji motsin mahaifinsa yana buɗe ƙofar gida zai je masallaci. Ya yi wuf ya fito, suka ɗunguma suka tafi tare. Bayan an idar da sallah kuwa wasu na zama su yi zikiri a masallacin har sai gari ya waye. Suhaib da mahaifinsa suka zauna su ma aka yi zikiri da su har sai da gari ya yi tangaran, sannan suka fito daga masallaci. A hanyar su ta tahowa gida ne Suhaib ke ba wa mahaifinsa haƙuri akan zancen tafiyarsa bautar ƙasa da ya nuna baya so, amma yanzu ya yi tunani ya ga ya yi kuskure. Yanzu ya sa wa zuciyarsa ba komai zai je ɗin. Mahaifinsa ya yi farin ciki ya ɗora masa da nasihohi masu ratsa jiki.
Da kwantar da hankali, Suhaif ya wuce ɗakinsa, mahaifinsa ya shiga cikin gida. Suhaif na shiga ɗaki sai ya kwanta ya rintsa ido, zatonsa zai iya barci saboda kansa ya yi masa nauyi, idanuwansa suna masa tsaki-tsaki, da alama dai barcin da ya kwana bai yi ba ne yake tambayarsa, amma ina barci ya gagara ya zo. Mummunar faɗuwar gaba da ta addabe shi idan ya tuna Imam bata amince masa ba. 7:30 daidai ya jiyo muryar Imam tana yi wa Goggo sallama akan za ta tafi makaranta saboda taron da za a yi a yau makarantarsu, har ana sa ran mai martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani zai halarci taron buɗe wasu sababbin ajujuwa da masallatai da za a yi a makarantar. Kasancewar Iman ita ce aka naɗa shugaban ɗalibai saboda ƙwazonta da kulawa da makarantar da take yi, shine yasa aka ce ta zo da sassafe ta sa yara su share filin makarantar, a kamo bencina su fito da su a shirya wajen da manyan baƙi za su zazzauna. Imam na fitowa zaure sai ta ɗebi tsintsiyoyin da ke wajen zuba shara ta ƙara gaba ta fita. Suhaif ya yi firgigit ya tashi ya buɗe labulen windon ɗakinsa. Yana leƙawa ya hango ta sanye da hijabinta, ta sa niƙaf ta rufe fuskarta da tsintsiyoyinta a hannu tana tafiya a nutse. Ya ce a ransa, duk wanda ya ci sa'a Allah ya bashi mace mai addini irin Imam, hakika ya ji daɗin duniya da lahira. Don ko ya ƙi Allah, Imam za ta tuna masa hanyar bin Allah. Ya sake mutsike ido yana kallonta. Can a cikin zuciyarsa ya ji an ce, ka bi ta ka tare ta ku yi maganan gar da garmana, kar ka cuci kanka, ka tuna fa ita da kanta ta ce ka rage zurfin ciki, musamman a gefen soyayya. A bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Sai ya yi wuf ya fito da sauri zai sa takalminsa ya bi ta. Abin da ya bashi mamaki sai ya ga wasiƙa a ajiye akan takalminsa. Ya ji ajiyar zuciya sannan ya tsugunna ya ɗauka ya buɗe, aikuwa rubutunsa ne. Sai ya koma ɗaki ya zauna ya fara karantawa. Layin farko na wasiƙar gaisuwa ta yi irin ta so da ƙauna. Suhaif ya lunshe ido yayin da lumfashin ƙauna ya fara dira a huhunsa. Ya ci gaba da karantawa. Yakan tsaya ya yi dogon tunani har ya tattaɓa jikinsa ya tabbatar ko shi ne kuwa da gaske ko kuwa a mafarki yake jinsa. Sai ya ga shi ɗin ne ba mafarki ba ne. Imam ta fayyace masa sirrin zuciyarta cewa ta amince masa tana kuma son sa fiye da tunaninsa. Ta ba shi labarai cewa ashe wannan kunyar da take ji ba ta komai bace illa so da ƙauna, amma bata tantance ba sai bayan da ya shaida mata yana son ta. Sannan ashe ta san ita ma ciwo ɗaya yake damun su. Farin ciki da ya yi wa Suhaif yawa sai ya kalli gabas ya yi wa Allah sujada ya gode masa, ya yi masa kirari ya ce Allah mai jin ƙan bayinsa, Allah kai ne mai badawa a duk lokacin da ka so, Allah mai amsa addu'an bayinsa, Allah kai ne abin godiya, Allah na gode maka da ka amsa addu'a ta ka bani Imam. Sai ya ji a ransa ya tsaya yana rubuta wasiƙa ma ai ɓata lokaci ne, yanzu sai ya je ya tari Iman gar da gar su yi magana, amma a ina zai iya tsayawa da ita ba tare da 'yan sa ido sun gansu ba? Sai ya tuna ai yanzu ba aji za ta shiga ba, share-share za su je su yi, me zai hana ya bi ta makarantar ya je su yi magana tun da ƙannansa suna gida ita kaɗai ta tafi. Sai ya fito ya sa takalminsa ya nufi makarantar su Imam. Ƙananan yara ya tarar suna share farfajiyar makarantar. Ya waiga ko ina bai ganta ba, sai ya tambayi wata yarinya ko ina Imam. Yarinyar ta ce yanzu nan muke yin shara, sai tari ya turnike ta ta shiga ajinsu ta zauna. Suhaif ya ce ina ne ajin nasu? Ta nuna masa da hannu. Ya nufi cikin ajin da sauri, gabansa na faɗuwa yana tunanin me ya same ta take tare. A can ƙarshen aji ya hango ta ta kifa kai akan tebur. Ya ƙarasa gare ta ya yi mata sallama, ta ɗago da sauri game da yaye niƙaf ɗin da ta rufe fuskarta. Ta miƙe tsaye ta gaishe shi, ta ci gaba da sauraronsa. A zatanta ko kiranta ake yi a gida.
Ya yi murmushi ya ce, koma ki zaman ki, zuwa na in duba ki, an ce kina shara tari ya turnike ki, kin shigo aji kin zauna, lafiya kike tari ko ƙura ce ta yi miki yawa ta sa ki tari, ko dama kina da asma? Imam ta yi murmushi ta koma ta zauna. Suhaib ma ya zauna akan kujerar da yake gaban teburinta yana fuskantar ta. Ta nisa ta ce, ƙura ce ta sa ni tari, ba ni da asma, amma ina da ciwon ƙirji. Suhaib ya ce, ai da ba ki tarki shara ba, da kin bar yaran sun yi, kina zaune kina kallon su, ko da yake neman lada kike yi ke ma, na san ba za ki bar ladan nan mai tsoka ya wuce ki ba ko? Ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya ƙara da cewa, na ga wasiƙarki wacce ta sa ni farin ciki. Na ga ya dace in rubuto godiya, sai na ga biro da takarda ba za su iya zana mun irin godiyar da nake miki ba, gwara in zo da kaina in gode miki, domin ba ƙaramin ceto raina kika yi ba da kika amince min. Imam ta yi shiru sai murmushi kawai take yi. Ya ce, na san a yanzu ba za ki iya bani amsa ba, amma na gode da kika iya zama kike fuskanta ta. Kika buɗe fuskarki nake kallon kyakkyawan fuskarki har kike mun murmushi. Sai su duka suka ƙyalƙyale da dariya, sai ta yi sauri ta saki niƙab ɗin ta rufe fuskarta. Suhaib ya miƙe tsaye ya ce, tuna barki lafiya, sai an jima idan mun zo ganin sarkin Gumel. Na ji an ce ke ce za ki yi wa manyan baƙi tafsiri ko? To za mu zo mu ji. Kin ga da na iya karatu da sai in dinga ja miki baki kina fassarawa. Bata ce komai ba kuma ta rufe fuskarta balle ya ga yanayin fuskarta. Amma daga dukkan alamu murmushi take yi. Ya juya ya fara tafiya har ya kai bakin ƙofa, sai ya juyo ya ce, na tafi fa. Sai ya ga ta ɗaga masa farin hannunta, shi ma ɗaga mata hannu ya yi ya fita daga ajin ya nufo gida cike da farin ciki. Ya wuce cikin gidansu ya tarar da goggo a zaune a tsakar gida tana cin ɗumamen tuwo. Naja'at na wanka, Zubaida kuma tana goge hijabin su da abin gugar gawayi. Zubaida ta duka ta gaishe shi, da yake yau yana jin farin ciki, ya amsa mata da fara'a har da tsokanar ta, ya ce lalle yau dole a fesa wanka a goge hijabi. Tunda za a ga mai martaba sarkin Gumel, ko Allah zai sa dogari ɗaya ya taya. Goggo ta harare shi ta ce, dogari fa ka ce, amma ka cika wulaƙanci, ina laifin hakimai amma a dogari za su tsaya waɗannan kyawawan 'yan matan nawa? Dan ma Imam tana sa abu ta lulluɓe fuskarta, ai da duk baƙin sai sun tsaya. Suhaib ji yayi wani ƙaiƙayin kishi, an ce duk baƙin za su ce suna son Imam. Yayi sauri ya ce, ai banda Imam da Naja'atu da Zubaida ne na ga ana fesa wanka da guga. Gwaggwa ta ce, ko su ma sun fi ƙarfin dogarai, kar ma ka yi musu baki. Zubaida ta yi dariya ta ce, yaya Suhaib, ka san dogarai ba za su tare mu ba, sun san mu ba kalar su ba ne. Ai ko 'yar haja ta fi ƙarfin dogarai. Suka kwashe da dariya. Gwaggwa ta ce, 'yar haja kika raina? Suhaib ya ce, ai kuwa 'yar haja ta fi ku kyau. Abu ɗaya za ku nuna mata kun yi sakandare, ita kuma bata yi ba. Na aja ce ta yi sauri ta fito daga wanka don ta mayar da martani, tana jiyo hirarsu daga wani ɗaki. Tana fitowa ta ce, wallahi ‘yar haja ba ta fi mu kyau ba, fari kawai ta fi mu. Yayi Suhaib, ya ma za a yi ka kallace mu ka ce dogari ne zai taya? Suhaib ya tsuke fuska ya galla wa Najaha ta harara ya ce, ke wuce ki bani waje, idan ana wasa da ku sai ku wuce gona da iri. Gwaggo ta ce, kai kuwa wallahi shegen son girman ka ne yake haɗa ni da kai, inda na ji ka kenan, idan baka yi wasa da ƙannanka ba da wa za ka yi? Ya je ya wanke hannunsa ya zo ya zauna a gaban goggo ya sa hannu suke cin ɗumamen tare. Naja'at da Zubaida suka kama bakinsu suka yi sim suka shige ɗaki, ba su ƙara cewa komai ba. Bayan sun shirya tsaf suka fito suka yi wa goggo sallama. To masu sauraro, a nan zan nannaɗe muku tabarman wannan shiri duba da lokaci yana ɗaga mana hannu. Kar ku manta shirin daga marubutanmu su kuka saurara inda muke karanta muku littafin yare na addini na.
Littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta muku. Ni Zainab Yawala Sharif na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani shirin. Wassalam.
To masha Allah, a gaida Zainab Yawale Sharif cikin shirinmu na daga marubutanmu. Yanzu kuma lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku kan 08036138569.
Gari ya waye dukkan nuna yayewa.
Akwai kuma 07025655181. Lambar mu ta ƙarshe ita ce 08155517305. Lambobi kenan da za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Da fata za ki rage sautin akwatin rediyon ki don mu ji me kike faɗa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da safiya.
Barka ka dai, da fata an tashi lafiya.
Lafiya nan wallahi. Soje ne direban tifa daga nan Gidduya.
Direban tifa, barka da shigowa, da fatar ka saurari.
Eh, barka gare sannan ku da ƙoƙari fa, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, da fatar ka saurari shirin namu.
Yau ma dalla, ina muku fatan alheri ne kawai, yau ban kamo ku da wani wallahi sai yanzu.
Ayya, to muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da
Allah ya saka da alheri. Soje ne direban tifa daga nan Gidduya.
Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka dai.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna tare da Maman Mustapha.
Maman Mustapha, da fatar kin saurari shirin.
Gaskiya mun saurari nasiha, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Fata Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa.
Amin amin.
Kuma mun ji littafi.
Masha Allah.
Fata Allah ya saka muku da alheri.
Amin hajiya.
Fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya Mama Mustapha. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin. Lafiya lau alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Tana magana daga Hassan AK daga Galadima.
Allah Hassan Galadima, da fatar ka saurari shirin.
Hello?
Muna sauraron ka, da fatar ka saurari shirin.
Ni dai labarin ya ji hankali na zan ce Allah ka mana zaman lafiya a Najeriya nan.
To amin. Muna godiya sosai.
Allah ya mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin amin, muna godiya sosai.
Allah lafiya daga AK Hassan Aji.
Assalamu alaikum. Halo, barka da.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Alhamdulillah.
Kuna magana da Sumayya ce daga Maraba.
Sumayya daga Maraba, barkanki da shigowa, da fatar kin
Ina muku fatan alheri.
Muna godiya sosai.
Gaskiya na ji littafi ya yi daɗi.
Masha Allah. Masha Allah, to mun gode. Mun gode Sumayya.
Baka san wasa.
Bari mu je ga mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Mama Abba daga Kabu, sai a aiki.
Alhamdulillah, barka da shigowa Mama Abba.
Yawa, masha Allah, mun ji nasihan malam, Allah ya saka wa malam da alheri.
Masha Allah, amin amin.
Allah ya ji kan malam da rahama, Allah ya haskaka makwanci. Allah ya sa mutuwa hutu ne.
Amin amin.
Masha Allah, kuma mun ji littafin su haifi yana tafiya, gaskiya littafi ya ɗau daɗi.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin, muna godiya.
Kowa fatan alheri.
Muna godiya, muna godiya sosai, da fata za ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye. Alhamdulillah, duk da dai ba mu jin ka sosai.
Yawa, kamo ku da wuri ba, yanzu ne na kamo kunna muku fatan alheri.
To muna godiya sosai, da fata za ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Muhammadu Nasir, barka da ƙoƙari.
Barka ka ne.
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Lallai na ji littafi ya zo da abubuwa da dabaru da hikimomi irin nasa. Kuma wannan abubuwan da yake a cikinsa, ni gaskiya na yi yunkurin fahimtar abin da yake faruwa. Na fahimci abu ɗaya kawai.
Na'am.
Yana ta ƙoƙarin ya ɗora masoya a kan hanya. Soyan kuwa ba wai lallai 'yan mata da samari. Dukkan wani ɗan adam na duniya da yake a raye.
Na'am.
Yana fagen soyayya ko da iyalinsa ko kuma da wacce yake saura.
Gaskiya ne.
To kaga ishe kenan dan mutum ya ga yayi abu ruwansa ba ta mayar mai da ya take ba. To bai kamata ya ɗau fushi har ma ya ɗau wani mataki ya zo a ringa ce haka haka ba.
Gaskiya ne.
To ina fatan cewa masana za su riƙe abokan soyayyarsu kafa kuma su riƙe su rubujuju da fatan Allah ya haɗa mu da masoyanmu na gaskiya da gaskiya. Dan mata da kuma Allah ya haɗa su da masoyansu wanda zai kai soyayyar nan ta su gidan aure.
Amin.
Mai sauraron ku Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Abuja.
Muna godiya Malam Abdullahi, da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Lafiya alhamdulillah, mun nasu ya aiki.
Alhamdulillah.
Abubakar Suleiman ta filin kasa.
Masha Allah, barka da shigowa.
Mun ji littafi na mai nasu, littafi ya ɗau daɗi sosai.
Masha Allah.
Ina ji kamar gashi na ma ana yi gaba yana kallo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mun.
Muna godiya.
Mu ji ƙarshen littafi insha Allah.
Amin amin, muna godiya sosai. Da fata za ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin. An tashi lafiya?
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Mun ji suna na Amina Abdullahi daga Gwagwadar Lati.
To Hajiya Amina Abdullahi Gwagwadar.
Mun ji littafi, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, muna godiya Amina.
Mun gode, littafi ya ɗau daɗi, sai an jima.
Muna godiya Amina. Gaisuwa ga mutanen Gwagwa da Juwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai kira na ƙarshe da za mu ɗauka, da fata zai rage sautin akwatin rediyonsa.
Alayya.
Barka da warhaka, barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Yawa, tare kake da Bilyaminu da ke jihar Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa, Makama Dogon Unguwar Liman Madayana.
Malam Bilyaminu, barka da safiya, da fata ka saurari shirin.
Na saurara, babban mutum.
To masha Allah, me zaka ce?
Gaskiya Allah ya saka da alkhairi ga malamin Umar Gaya, Allah ya ramshe su.
Amin amin.
Yawa, to littafi fa ya ɗauko ana babban rumbun soyayya ne yanzu, dan wanda mutum ke so ya samu.
Gaskiya ne.
Duk ana cikin ciki.
Gaskiya ne.
Gaskiya Allah ya sa ba tiriyan tiriyan har ƙarshe.
Amin amin.
A kai ga aure kenan.
Gaskiya ne.
Kamar Nasir, fatan alkhairi.
Muna godiya Malam Bilyaminu, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Kuma duka-duka ya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri namu na yau. Da fata za ku biyo mu gobe Juma'a Domin jin mu da wani sabon shirin. Godiya ta musamman da addu'a ga Sheikh Jafar Mahmud Adam da muka samu wannan takaitacciyar nasiha daga gare shi. Sai kuma Zainu Yawale Sharif da ta karanta mana littafinmu na a cikin shirinmu na daga marubutanmu da ta karanta mana littafin yare na addini na. Abdulsamad Nasir Suleiman ya tace mana sauti. Ni da na shirya na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.